Shiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Talata, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Majalisar Dattawa a Najeriya ta ce za ta sanar da amincewa da kasafin kuɗin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata a ƙarshen watan Janairu. Shugaban kwamitin kula da wato tantance kasafin, Adeola Olamilekan, shine ya bayyana haka, wanda ya ce za a fara kare kasafin daga yau Talata. Wani abin fashewa ya yi sanadiyar mutuwar ɗalibi guda tare da jikkatar wasu huɗu a babban birnin tarayya Abuja. Lamarin ya faru a wata makarantar Islamiyya da ke yankin Kucebi da ke Bwari a babban birnin a yammacin jiya Litinin. Tuni jami'an tsaro suka kai ɗauki tare da garzayawa da waɗanda suka jikkata asibiti domin kula da lafiyarsu. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta kuɓutar da wasu yara huɗu da aka sace daga jihar Bauchi. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Obono Itam shine ya bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da irin nasarorin da rundunar ta samu cikin shekarar 2024 da ta gabata. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kai wa jami'an ta hari a sansaninsu da ke Sabon Gari a da ke wato Dambuwa a jihar Borno. Sai dai sun mayar da martani tare da hallaka da yawa daga cikin mayaƙan na ISWAP. Mai magana da yawun helikwatar tsaro a Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, shine ya bayyana haka, wanda ya ce suna kan bibiya domin tattara bayanai kan lamarin. Gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya sanya dokar hana fita a Owo da ke jihar bayan rikicin da ya barke tsakanin ƙungiyar asiri. Hakan ya biyo bayan wato harbe biyu daga cikin 'yan ƙungiyar wanda ya faru a jiya, kuma an fara rikicin tun a ranar Lahadi. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa muna lafiya.